Almajirin Imam Bukhari ne da Imam Muslim, duk almajiran Imam Bukhari ne. Qala, ya ce haddathana Muhammad ibn Abi Adin qala, ya ce anba'ana Isma'il ibn Muslim an al-Hasan al-Basri an Samurah ibn Jundub qala, ya ce amarana Rasulullah sallam idza kunna salasatan an yataqaddamana ahaduna. Manzo Allah tsira da aminci Allah ya tabbata a gare shi ya umurce mu idan mun kasance mu uku, ɗayan mu ya zama limamin mu, an ya taqaddama ahaduna, ɗayan mu ya gabace mu. Qala Abu Isa, ya ce wa fil babi an Ibn Mas'udin. A wannan hadisi an samu hadisi din ta ɓangaren Abdullahi ibn Mas'ud, an same ta ta Jabir, an same ta ta Anas ibn Malik. Qala Abu Isa, Imamu Tirmizi zai fahimtar da kai mustalahul hadis, ya ce wa hadisu Samura hadisun hasanun garib. Ita hasan ne amma fa mutum ɗaya ne ya ruwato shi. Garibun ne yana nufi mutum ɗaya ne. Wa qul garibu ma rawa rawin faqat, kace garibu kam wanda mutum ɗaya ruwato shi ne garibu. Wa hadisi nan mutum ɗaya ne kaɗai ya ruwato shi. Wal amalu ala hadha inda ahli ilm, kuma ana yin aiki akan wannan hadisi a wajen ma'abotan ilimi. Kalu, suka ce idza kanu salasatan qama rajulani khalfal Imam. Duk lokacin da mutane sun kasance su uku, mutane an ruwaito an Ibni Mas'udin, ya kawo shi da sigatu tamrid, shine waruya. To wanda ya ruwaito dai ba a sani ba. Annahu salla bi Alqamata wal Aswad fa aqama ahaduhuma an yamini. Abdullahi ibn Mas'ud yayi sallah da Alqama, yayi sallah da Aswad, ɗayan su ya tsaya gefen daman shi, wal akhar an yasari, ɗaya kuma ya tsaya gefen hagunsa. Wa rawahu an Nabi sallallahu alaihi wasallam, ya rawaito shi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. To amma babu nasi, shashin waɗansu malamai, mutanen nan ba kowa da kowa ba yake magana fa akan ɗan adam. Wannan malamai ne waɗanda suka kasance nuqadun, masu tantance hadisi. Su ne wa qad takallama, sun yi magana fi Isma'il ibn Muslim al-Makki. Akwai Isma'il ibn Muslim al-Makki a cikin sanadin da muka karanta a baya, inda ya ce maka Isma'il ibn Muslim nan, Isma'il ibn Muslim al-Makki, an yi magana min qibali hifzihi, ta gefen haddansa. Gefen haddansa akwai ishkal, to an yi magana akai. To a farkon sanadin idan ka koma ka karanta haddasana Bundar Muhammadu ibn Bashar qala haddasana Muhammadu ibn Abi Adi, zaka samu ya ce an bana Isma'il ibn Muslim. To Isma'il ibn Muslim nan akwai shashin mutane, mutanen din fa masana ne, su ne nuqadun, masu tantance manya-manyan malamai. Su suka zauna suka tantance, suka yi magana akan game da haddan shi, haddansa akwai iskal min qibal hifzihi, ta gefen haddansa, wa a kansa suka yi magana. To Imamu Tirmidhi da ya kawo hadisi sai ya bayyana maka illan hadisin. Shi kuma haka yake, ya san istilahu mustalahu, yana tafiya da littafin sanan da mustalahu. Idan hadisi bata inganta ba, ya nuna maka bata inganta ba. Idan akwai wani mutum a cikin rijalu, zai gaya maka kai tsaye a lokacin, zai faɗa maka. Ba kamar ka kana karanta Bukhari da Muslim. Bukhari da Muslim mazajensa sai ka nemi littafin na musamman, zaka je ka koyi mutumin kaza wanda yake da inganci, wannan bai da inganci, wannan sai ka tsaya wani su littattafai ka nema. To Imamu Tirmizi idan ya ɗauko rijalun ɗin, zai gaya maka wane nan fa idan yana da illa, zai gaya maka illan shi. Amma shi kaman Bukhari da Muslim ba su gaya maka, don an riga an ce yana da inganci, ba za a tsaya kuma ana ta wani bincike wanda idan ya gama sai ya tsaya yana ce maka wane kaza, wane kaza. A'a, wannan ba a cikin ƙa'idar su. Amma su ma sun wallafa littattafai wanda suka yi akan bayanai ingancin mutane da kuma rashin ingancin mutane. Sun yi magana. Akwai Kitabul Ilali wanda suka yi, akwai Tariha Mu'jamul Kabir na Imamul Bukhari yayi akan maganan din rijalu din, yayi magana. To akwai Tarikul Kabir, za a ce Tarikul Kabir wanda yayi akan wannan magana akan rijalu din. To wa fi sahihi an Ibrahim an Alqam wa Aswad annahuma dakhala ala Abdullah ibn Mas'ud. A wata riwaya aka ce sun shigo.
Akan Abdullahi ibn Mas'ud a cikin Bukhari, a cikin Muslim ya tabbata, ya ce: "Asalla man khalfakum?" Qala: "Na'am." Faqama bainahuma wa ja'ala ahaduhuma an yaminihi wal akhar an shimalihi, thumma raka'na wa wada'na aydiyana ala rukabina wa daraba aydiyana, thumma tabaqa bayna yadayhi, thumma ja'alahuma bayna fakhidhayhi, falamma salla qala: "Hakaza fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Da yawa sun masa saɓani, malamai da yawa sun saɓawa Abdullahi ibn Mas'ud akan abun da ya faɗa yayin nan. Kana ga irin sallan da ya musu da Alƙama da Aswad da suka shiga, bai sa shi gaba ba, bai sa Abdullahi ibn Mas'ud bai tsaya a gaba ba, sai ya tsaya a tsakiya. Wannan ya tsaya gefe, wannan ya tsaya gefe, haka yayi. To kaga wannan, wa khalafahu jami'ul ulama'i min as-sahaba ila al'an. Jama'a da yawa daga cikin sahabbai sun saba musu abun da suka yi nan. Faqalu, suka ce: "Idza kana ma'al imam rajulani waqafa wara'ahu saffan." Idan akwai maza biyu tare da liman, su tsaya a baya, su biyun nan sun kai safu, liman kuma ya tsaya a gaba, ba kamar yadda Abdullahi Mas'ud yayi nan, ba su bi shi a nan ba. Sun kauce, sun yi bi sa a nan, sun ce a'a, ba haka za a yi ba, ga yadda za a yi. To li hadisi Jabir, domin akwai hadisi ya zo na Jabir ya tabbatar da cewa idan aka yi hakan sai a yi sallah, liman ya kasance shine gaba, mutane biyu su koma baya. Haka ya faɗa. To wa Jabbar ibn Sakhrin, akwai riwaya. To wa qad zakara Muslim fi sahihi fi akhir al-kitab fi hadisi tawil an Jabir wa ajma'u ala annahum idza kanu salasa yaqifuna wara'ahu. Abunda malamai suka yi ijma'i, idan mutane sun kasance guda uku ba, su kasance bayan shi. Wa ammal wahid fa yaqidu an yamini imam, mutum ɗaya ne. Amma idan sun kasance uku, liman yayi gaba, mutane biyu su koma baya. To akwai inda kuma za a zo a yi limanci ba wanda za a sa a gaba. Idan matsala ta taso, shine an jayi wa mutane fashi, barayi sun kwashe kayansu kaf, dukkansu suka zamanto a waje al'auransu, kuma lokacin sallah yayi za su yi sallah, su kuma ya za su yi sallah? Malamai suka ce ba za a sa mutum a gaba ba, sai su yi shi kawai a jere, safu ɗaya. Limamin ɗin kawai a bar wuri haka kaɗan, wannan shi liman ne, a san wannan liman ne kawai suka shugabantar. Yawwa, su yi safu ɗaya sai su yi sallah, sallan su ya karɓa, ba wanda zai dubi wani, kowa ya harkar sallan shi. Kuma idan suka je ba wanda zai maimaita sallah, duk lokacin da suka samu kaya sai su saka kayansu kawai, sallan kuma ta yi. A haka suka ce za a fita akan wannan laruri duk lokacin da wannan laruri ta samu. Kaga irin larurin kuma samun shi yana da wahala. Yawwa, kuma Allah ya tsare, Allah ya kare. Yawwa, duk abun da shari'a idan ta tashi faɗa, za ta faɗi abun da za ta yi nan gaba ma. Yawwa, kafin ta yi. Yawwa, abubuwa da yawa ana koyarwa kafin abun ya faru. Akwai lokacin da mutane fa kai da kanka za ka yarda a salwantar da ranka akan sauran rayuka su salwanta, kuma shari'a ya ba da dama a lokacin. Ana cikin jirgi, abun kuma ya zo ya ƙure, tabbas ne wannan jirgi za ta faɗi. Kuma sai aka ba da shawara a samu waɗanda za su faɗi a ruwan nan, idan wanda ya iya ruwa ya fita, mutane kaza ana buƙata ya fita don a samu a tsira da waɗansu rayuka, kada dukkanmu mu halaka a lokacin. To wanda ya iya ruwa ya yi ƙoƙari ya salwanta ya shiga, wanda bai iya ruwa ma dolensa ne idan ta kama ya shigo wurin don a samu waɗansu su tsira, waɗansu kuma su yi wannan. Wannan malamai a cikin usulul fiqi aka kawo bayani, aka ce dole ne sai a ragu ɗin kuma a tsakiyar kogi, dole sai a ragu, waɗansu rayukansu su salwanta, waɗansu rayuka su tsira. Sai a yi bayani, sai kuma a haƙura ɗin a haka ɗin.
Don abun ya kama, idan ba haka aka yi kuma dukkan ku za ku halaka ɗin. Akan ku tsaya kowa ya shiru a halaka ɗin gabaki ɗaya kuma ba ta yi ba. Nan ka ya kama dole, idan ba haka ba kuma wani abu za ta faru aka sanar. Kaga dole ne a duba yadda lamarin za ta yi. To kome shari'a za ta yi magana kafin abu kaza ya faru. Abubuwa da yawa shari'a yana ta magana kafin abun ma ya faru. Yawa haka mutum, mace tana tare da mutum, sai ya ga mutum ɗin ya dawo wani abu, abun kuma ya zamanto jamadu, ko mutum ya dawo wannan mutumin nan, kafin ma wannan a yi magana, kafin abun ya faru shari'a ya ta yi magana. Ɗan adam ya dawo kamar dutse haka, ga mijinsa ne, tana gani mijin ɗin kuma ya dawo dutse, to me ne zai yi? Wani yadda za ta yi? Shari'a ta ce iddatul wafati za ta yi. Wanda ya zama dutse zai zama ɗan adam ne? Ba zai zama ba. Amma idan ya dawo wani abu daban, wannan kuma iddatu wannan dalaki za ta yi. Wannan kan su suka sani. Duran da ya yi wannan kuma daban, don duka ya koma da iddatu dalaki. Amma idan ya dawo wani abu na jama'a, aka ce iddatu wafati za ta yi. Idan ya zama na wata hawayan dabba ne, nan kuma iddan da za ta yi iddatu dalaki. Wannan kan shi ya san yadda zai ya koma koya ne dokan wannan kan sai Allah ya sani. To duk wannan shari'a ta yi magana, ta riga ta yi magana, ta yanka hukunci, ta wuce nan. Duk abin da za ta zo ta ɓaci ta wuce nan. Yawa haka kuma wajen mutanen da za su yi sallah, lokacin sallah ya yi, sannan kuma dukkansu al'auransu a waje. Yin sallah da al'aura kuma a waje babu, wannan ba zai halatta ba. To wannan su ma ba su da limami wanda zai tsaya a gaba, dole ne su yi safu ɗaya sai su yi sallansu, sallansu kuma ta karɓa, Allah zai karɓi sallansu a haka ɗin. Sannan kuma haka kuma mata su kuma an ce za su yi limami. To limamin su ina zai tsaya? An ce limamin su shi ma zai tsaya tsakiyansu ne, ba zai je gaba ba. Limami ya halatta mace ta zamanto limami wanda za su bi bayanta, su ma mata ne ɗan uwansa, su yi sallah da ita. Yawa amma ba za ta zamo gaba ba, su ma haka za su yi sallan. A duba a cikin Sunan Darimi yana bayani, Sunanu Daraqutni ya kawo maganar limami zai zamanto mace za ta zamanto limami. Ummu Waraka, annabi ya ce ta je ta ba mutanen gidanta limanci. Waɗansu kama har suka ba da dama mace za ta shugabanci har maza ma, amma masaban Malikiya babu shi fa. Yanzu a nan ƙasa ba a san da shi ba, mace kan ba za ta yi limanci ba. To amma tunda annabi ya ce ta je ta yi limanci na mutanen gidanta nan, mutanen gidan nan har da maza ma sun shiga. Nan ne aka samo ƙiyasi, aka samo takdiri, aka ce har maza ma sun shiga. Suka ba da dama haka a faɗawan, suka ce za a yi. To Malikiya kuma sun ce a'a, mace kan ba yadda za ta yi ta yi limanci, mace limanci ba zai halatta ba. Yawwa, haka kuma muke akan masaban Malikiya. Amma idan ka bar masaban Malikiya, wata rana ka je kasa wani yana mace tana limanci, maza suna bin baya, nan kuma ka har da shi, kada ka musanta su, domin sun samu hadisi, annabi ya ce ta je ta yi limanci ga mutanen gidanta. Mutanen gidan nan zai ɗauki maza, zai ɗauki waye waye duk a ciki, Allahu alam. To a nan suka ɗauka, domin Sunanu Darimi, Sunanu Daraqutni ya kawo bayani akai, babi na musamman ya kawo maganar limanci mace da kaza kaza. To amma idan aka bar wancan littafi aka koma kan masaban Malikiya kan bayanai abunda masaban da ake kai a nan, sai a ce an soke maganar limami, mace ba zai ta yi limanci ba. Yawwa, wannan kuma shi ya fi ala. To al'amalu abunda ake kai a nan. حدثنا إسحاق الأنصاري قال حدثنا معن قال حدثنا مالك عن إسحاق بن عبد الله بن أبي طلحة عن أنس بن مالك أن جدته مليكة دعت رسول الله صلى الله عليه وسلم لطعام صنعته. Ita kakan shi, kakan Anas ibn Malik, wanda ake ce mata Mulaika, ta kira manzo sallam ya zo ya ci abinci wanda ta aikata. Fa akala minhu, annabi ya ci. Summa qala, ya ce annabi mace ne ya kira shi ma zai je, namiji ne ya kira shi ma zai je. Yawa shi yana amsa kira, kuma wajibi akan musulmi ya amsa kira, kada ya dinga yin zabi. Kai ka zama shugaba, talaka ne ya kira ka ka je, mai kuɗi ya kira ka ka je, kowa ka je ka amsa kiran shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana mun samu tela Wanda yake ɗinki shi ya kira Annabi, ya dafa abinci, ya ce Annabi zo gidana. Annabi ya je gidansa ya ci abinci a gida. Don haka kowa ya kira ka kaje. Yawa kada ka yi zabi. Fa akala minhu summa qala, ya ce qumu fala nusalli bikum, ku tashi in muku sallah. Qala Anas ya ce fa qumtu, sai na tsaya, ila hasiri lana, wajen taburman mu, qadis wadda tai baki, min duli ma lubisa, don tsawon da ta zauna ta daɗe tana tattare da ƙura. Fa nabahtu, sai na yayyafa shi, bil ma'i, da ruwa akan wannan taburma fa aka cimfiɗa wa Annabi sai ya zauna. Abun da kake da shi shine zaka saukar da baƙonka, amma ka yi ƙoƙari ka mallaki akan taburma ka mallaki taburma ka. Kaga wannan ɗin ya mallaki taburmansa ai, kuma la'alla ya ajiye shi ne don wannan buƙata. Yawa ya ajiye gefe don wannan buƙata. Haka suke yi a da ɗin, abun yana da wahala. Ko yanzu ma a gidanka ka yi tanadi ne, wannan kam taburman nan kan ka saye shi ne don ka saukar da baƙinka, yana da kyau. Da ya zo aka ko da ƙura yake ciki, sai ka kaɗe wannan ƙuran, sai ka shimfiɗa wa baƙonka, yana da kyau. Wa nabahtu, sai na yayyafa ruwa, na yayyafa bil ma'i ruwa, sai na cire wannan ƙura. Fa qama alaihi rasulullah sallam, sai manzo Allah ya tsaya akan wannan taburman. Wa saffaftu alaihi, ni ma na yi safu akai, ana ni wal yatimu, da maraya, shine sunan shi Bumairun nu Abi Babrata ne ko kuma waye sunan shi? Ya faɗi sunan shi a nan, wannan yatim. To bai kawo shi nan ba, ana ce yau Bumairu, Bumairu ne, tasgiru wakila Bumair. To Bumairu nu Abi Bamrata. To wannan marayan ɗin wara'ahu, yana bayan shi, mu biyu muna tsaye a bayan shi. Ai sun zamanto jam'i, su biyu sun zamanto safu, don haka suna tsaye a bayan shi. Wal ajuzu min wara'ina. To mace kuma idan lokacin da maza suke sallah da mace, mace ba za ta zo ta tsaya daidai da maza a sahu. Ita kuma ga ta nan ita kaɗai ne, amma a bayan su ta tsaya. Wa salla bina rak'ataini, dama mata a bayan safun maza za su kasance su mata. Wa salla bina rak'ataini, ya mana sallah raka'a biyu, sun man sarafa, ya juya. Lokacin da nafila ya halatta sai ya yi musu. Qala Abu Isa, Imamu Tirmidhi ya ce hadisu Anas hadisun hasanun sahih. Sai ya kawo ka'idan shi wanda ya saba kawowa, ya ce wal amalu alaihi inda aksari ahli ilmi, aiki kuma yana kan wannan hadisi fa wajen mafi yawan ma'abotan ilimi. Qalu, suka ce idza kana ma al imami rajulun wa imra'atun qama ar-rajulu an yaminil imami wal mar'atu khalfahuma. Idan liman ya kasance, wani mutum ya kasance tare da liman, akwai kuma mace, wannan mutum ya tsaya ta gefen daman liman, matan nan kuma ta tsaya a bayansu, shine sunna. Wa qad ihtajja babun nasi, shashin mutane sun kafa hujja bi hazal hadisi, a wannan hadisi, fi ijazati salati, ya halatta sallah, idza kana rajulu khalfa safi wahdahu, mutum shi kadai ya kasance bayan sahu, sallan shi ya halatta. Wa qalu, suka ce inna sabiya lam takun lahu salat, ai yaro sallah bai kasance mishi ba. Wa ka'anna Anasan kana khalfan nabi sallam wahdahu fi safi, ai Anas ya kasance bayan Annabi sallam shi kadai. Walaysa al'amru ala ma zahabu ilayhi, lamari bai kasance akan abun da aka tafi akai ba. Li anna nabi sallam aqamahu, ya tsaye da shi, ma yatimi, tare da maraya, khalfahu, bayan si. Falaula anna nabi sallam ja'ala lil yatimi salatan, ba don Annabi ya sanya wa marayan nan sallah, lama aqama yatima ma ahwa, da ba zai tsayar da marayan nan tare da shi ai. Wala aqamahu an yaminihi, da zai tsaye da shi gefen daman shi, domin yaron ma zai iya tsaya sabu ya tabbata ba zai tafi ba. Shi yasa Annabi ya haɗa shi da Anas suka tsaya a baya. In yaron ma ya kai, to ka gani su biyu sun kasance a bayan Annabi, Annabi yana gaba. Duk lokacin da za a yi sallah a haka ne sunna. Kada ku zo ku jeru hakan nan ba wani limamin da yake gaba ku uku, a'a.
Kada ku yi irin wanda Abdullahi Mas'ud ya yi. Shi yasa mu kowa bai yarda da wannan, sai aka ɗauki hadisi na Anas ɗin. Walaysa ya ce wa qarru bi an Musa ibn Anas an Anas annahu salla ma'a annabi sallam fa aqamahu an yaminihi. Kamar yadda annabi ya salla da Abdullahi Mas'ud, Abdullahi Abbas ya tsaye da Abdullahi Abbas ta gefen dama, Anas ma ya faɗa haka, ya ce na yi sallah tare da annabi sallam, annabi ya tsaye da ni ta gefen dama. An samu waje mutane nawa? Mutane biyu. A sai hadisi ma azizi ne. Ga Abdullahi Abbas ya ruwaito annabi ya tsaye da shi ta gefen dama, ga Anas ibn Malik shi ma ya ruwaito annabi ya tsaye da shi ta gefen dama. A wajen ne shi ma mu zai kasance idan ya su biyu ne. Wa fi hadha hadisi dilala annahu innama salla tadawwa. Sallan da annabi yayi a gidan wancan mutum, sallan din na nafila ne annabi yayi. Arada idkhal albarkati alaihi, yayi nufi ya shigar musu da albarka a cikin gidan, shi yasa ya musu sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam dai ya zo gidana ya sauka, akwai bako wanda ya fi annabi sallallahu alaihi wasallam? Ai babu. Sannan kuma yayi nafila a gidan, akwai wuri wanda ya fi wannan wurin? Babu. Kaga ya samu wani albarka daban. Yawa wata rana annabi ya ziyarci wani sahabi, ya ce yau fa ba wani da sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar suka ziyarci gidansa, sai ya ce yau fa ba wanda ya fi shi bako a duniyan nan, ya samu baƙi manya manya. Da ya ɗauki wuƙa, annabi ya ce to kada ka je ka yanka wanda take sha, ka kula da wannan. Sai ya je yanka musu dabba, ya soya musu, ya kawo, suka ci suka sha. Da aka gama, annabi ya ce la tus'alunna yawma idhin anin na'im. To za a tambaye ku wannan ni'ima. Lokacin kuma dukkansu suna jin yunwa. Farko da annabi ne fara fitowa, sai na Bakar da ya fito shi ma ya ce masa me kai? Ya ce an yunwa ne. Annabi ya ce ni ma yunwa ne fidda ni. Sai na Umar da ya fito shi ma ya ce masa me ke damu? Sai ya ce yunwa ya fitar da su. Suna tsaye sai Allah ya kawo wani, sai ya ce musu su tafi gida. Sai suka bi shi suka je gidan shi, sai ya saukar da su, ya kawo musu ruwa mai daɗi, sannan kuma ya kawo musu wannan, ya je so ya yanka dabbansa a lokaci ɗaya, je soya ya kawo musu, suka ci suka ƙoshi. Sai annabi ya karanta wannan aya, ya ce la tus'alunna yawma idhin anin na'im. Allah zai tambaye ku game da wannan ni'ima da kuka ci. Babu ma ja idza amma ahadukum nasa falyukhaffif. Abun da ya zo idan ɗayan ku ya ma mutane limanci. To akwai an tsallake wani babi ne? To na gani. Babu ma ja man ahaqqu bil imama, waye shecen ta yi limanci? To a wannan babi za mu karanta waye shecen ta yi limanci. A wannan babi ne za mu karanta kuma babu maganar mace sai ta yi limanci. A'a, bai kawo maganar mace ba shi Imamu Tirmidhi. Duka a cikin waɗannan ɗin idan za a duba akwai inda aka kawo, amma ba a Tirmidhi ba. حدثنا هناد بن سري قال حدثنا أبو معاوية عن الأعمش تحويل السند. وحدثنا محمود بن غيلان قال حدثنا أبو معاوية وابن نمير عن الأعمش عن إسماعيل بن رجاء الزبيدي عن أوس بن بم أجل قال سمعت أبا مسعود الأنصاري يقول قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يؤم القوم أقرأهم لكتاب الله، أقرأهم لكتاب الله. Wanda ya fi su karanta littafi ya ummul qauma, ya bi mutane limanci. Fa in kanu, idan sun kasance fil qira'ati wajen karatu sawa'an daidai ne a wajen karatun Qur'ani, dukkan su mahaddata ne, fa alamuhum bi sunna, sai su nemi wanda ya san hadisi. Fa in kanu, idan suka kasance fi sunnati a hadisi sawa'an daidai ne, fa aqdamuhum hijra, sai su nemi wanda ya riga su yi hijira, wanda ya riga su zuwa daga Makka, me ya taso daga Makka zuwa Madina, wanda ya fara zuwa hijira shi za a nema. Fa in kanu, idan suka kasance fil hijrati wajen hijira sawa'an daidai ne, fa akbaruhum sinna, wanda ya fi su shekaru a neme shi. Wala ya ummu rajul fi sultanihi, wala yu'ammu rajuluna.
Da jama'a da zai zauna. Kuma a Muktasar ya sa aka biya, ya ce a biya haƙi. Don haka kada ka je ka yi abu wanda zai fi dabara wani. Duk abun da za ka yi, ka yi shi taka tsantsa da jama'a. Yauwa, ka bi a hankali. Qala Mahmud, ya ce Mahmud ibn Gailan, qala Ibn Numairi fi hadisi aqdamuhum sinnan, wanda ya fi su shekaru shi zai musu limanci. Qala Abu Isa wa fil babi an Abi Sa'id wa Anas ibn Malik wa Malik ibn Huwairis, duk sun rawaito hadisi game da sallah. Wa Amr ibn Salama. Qala Abu Isa, ya ce wa hadisu Abi Mas'ud hadisun hasanun sahih wal amalu alayhi inda ahli ilm. Qalu, suka ce haqqun nasi bil imama aqra'uhum li kitabillah, wanda ya fi sheshinta mutane limanci wanda ya fi su sani littafin Allah, wa alamuhum bis sunna. Wa qalu, suka ce sahibul manzil ahaqqu bil imama, ma abocin gida shi ya fi sheshinta da limanci, sai dai ya ba mutum. Wa qala babuhum idza azina sahibul manzil li ghairihi wala ba'sa an yusalli bi, idan ya baka izini babu laifi kai sallah, amma idan bai baka izini ba kada ka rena shi, kai gabansa. Idan baka son yi sallah bayansa ka tafi ka bar masa gidansa, ka je kai sallah wani wuri. Amma kada ka kuskura ka zo gidansa sannan kuma ka tsaya ka ce wai za ka yi masa limanci, sai ya baka izini. Yawwa, wurin zama ma an ce maka ka saurara sai ya baka izini ka zauna. To haka kuma sallan ɗin ma. Wa kariyahu ba'dhum, shashin su sun ƙi. Wa qalu, suka ce as-sunnatu an yusalliya sahibul baiti, sunna dai ma'abocin gida shi zai sallah, sai dai idan darajansa bai kai yayi limanci. Akwai darajan bai kai ba, yana da inninu ko azzakarin yayi kaɗan ko yana da matsala na illa, shi da kansa ya sani, nan kuma kada ya kuskura ya yi gaba. Yawa, akwai illa wanda za ta hana shi limanci kam ba a ba shi dama ba. Yawa, amma idan babu wata illa tattare da shi to shi ne ya sheshinta ya limanci. Qala Ahmad bin Hanbal, ya ce wa qawlu nabi sallam la yu'ammu rajulu fi sultanihi, kada mutum ya limanci wani a wanda yake shugabanci, ma'ana a gidansa, a masaukinsa. Wala yulasu ala takrimati, kada ka zauna a wurin da ke girmama kansa, fi baiti, a gidansa, wurin da ya gina kamar falonsa ya gina ya sa kujeru masu kyau, zuwanka kawai ka zo ka hau kan kujera, bai ce maka wani zauna ba, bai halatta ba. Yawa, illa bi iznihi, sai da izininsa. Fa iza azina farju anna al-izna fil kulli, idan ya ba da izini ana tsammani izinin ma gabaki ɗaya ne. Walam yara bihi ba'san, ba ga laifi ba. Iza azina lahu an yusalliya bihi, idan ya bashi izini ya sallah shikenan. Idan ya baka izini kuma ya keɓance maka, wane ka zauna ta waɗannan kujeru za ka zauna, wannan ba na saukar da irin ka ba ne, to wannan kuma sai ka zauna a wajen. Yawwa, kada ka je can inda ya ajiye. Yawwa, a kiyaye don wannan yana da kyau. Ya ce ala takrimatihi ɗin nan ka sajjadati, kamar ka samu sajjadan sai yana shimfiɗe, ka zo ka zauna a wurin, au sarirahu, ko kuma kan gadonsa. Kai kana ce kai abokinsa ne, shigowa ɗakinsa kawai ka ga gado yana shimfiɗe sai ka zo ka zauna kan gado, bai ba, sai ya ce maka wane zauna nan, ko da ƙasa ne kai ka tsaya a wurin. Idan ya ce zauna a ƙasa shikenan, idan ya ce zauna a sama ka zauna, duk inda ya ce maka ka zauna sai ka zauna, ka saurara mishi. Shine shari'a ya faɗa. Huwa fil asli takriman adlaqa majaz, an girmama shi, an ambace shi akan majaz. Ala ma yu'addu lirajuli ikraman lahu, abunda ake tanadawa mutum don a girmama shi a masaukinsa, an yi masa a gidansa, wanda kuma ake girmama shi yake zama a kai. Kai kam zuwanka kawai ka je ka zauna a wuri, ai za ka ɓata mishi rai. Ko kuma ka tarar da ɗakin ɗin duka kujera ɗaya ne, ka zo ka zauna a kujeran, to ka saurara mana. Idan ya zo ya ce maka zauna a kujeran, ya zauna a ƙasa, ya baka kujeran sai ka zauna. Amma kawai ka je ka zauna a nan, idan ya zo ransa zai ɓaci.
To wani kama zai zo da faɗa, me yasa ka zauna akan sallaya nan? Eh, kai ɗin nan me yasa? Ya tayar maka da hankali. To kaga buƙata bai ta biya ba, ka ziyarce shi ya zama holo, bai yi ba. Babu ma ja iza amma ahadukum nasa, iza amma ahadukum nasa falyukhaffif. Abunda ya zo idan ɗayan ku zai wa mutane limanci ya sassauta, kada ya tsawaita har mutane su ƙosa, domin bai da kyau a sassauta, shine annabi ya mana umarni. حدثنا قتيبة بن سعيد قال ya ce حدثنا مغيرة بن عبد الرحمن. Anas ibn Malik ya ce bai taɓa yin sallah a bayan mutum wanda sallan shi ya cika kuma ya fi sassauci kamar sallah annabi sallallahu alaihi wasallam. Ga iya sallah, ga sannan kuma sallan kuma tana da sassauci, baya tsawaita yadda kake tsammani nan. To حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا مغيرة بن عبد الرحمن عن أبي الزناد عن الأعرج عن أبي هريرة أن النبي صلى الله عليه وسلم قال إذا أما أحدكم الناس فليخفف. Idan ɗayan ku zai ma mutane limanci ya sassauta, fa inna fihi musaghira, akwai ƙarami a ciki, wal kabira, akwai babba, wal ba'ifa, akwai mai rauni, wal mariba, akwai mara lafiya. Fa idza salla wahdahu falyusalli kaifa sha. Idan sallah zai kadai ya sallah duk yadda ya ga dama. Ba'ifan nan ai ba'ifal khalqa, wani halittarsa yana da rauni, bai tsaya ba iya tsayuwa ga baki ɗaya ba, ko kafa yana ciwo ko me, akwai dai illa wanda ke tattare da shi. To kaga idan ka tsawaita ka wahalar da shi. Akwai zalhaja, a wata riwaya annabi ya ce wa zalhaja, akwai ma'abocin buƙata, akwai a wata riwaya. Abin da ya kawo wannan, wani ya taso zai tafi ya je ya shayar da gonansa da raƙumansa, ya zo ya ɗaure su, ya zo ya bi Mu'az sallah, Mu'az ibn Jabal. Mu'az ibn Jabal ya kama bakara yana ta tafiya, kuma dare ne yake yi, yana so ya shayar da dabbobinsa da gonansa, ya dawo ya shiga. Wannan kuma ya tsaya a sallan ya sha yana ta jan ayoyi, sai yanke sallan, sai sallan shi, sallan ya sha nashi. Da ya gama sai ya kama ya je shayar da gonansa, ya kama hanya ya koma. Da ya koma ya je samu annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga abun da Mu'azu bin Jabal ya fa, ya tsawaita sallah, ina kuma da buƙata zan je in shayar da gonana, sannan ya tsaye da ni. Ƙarshen dai ni na yanke sallah, na yanke sallah, ban yi sallah da shi ba, na yi sallah ni kaɗai, na kama hanya na tafi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kira Mu'az, ya ce masa atuhibbu an takuna fattan, shin kana so ka zamo kai fitina ne a wajen mutane? Duk lokacin da za ku ma mutane limanci ku yi sassauci, yassiru wala tu'assiru. Ya ce kada ku kori mutane a addini, wala tunaffiru, kada ku kori mutane a addini. Kai kam kana buƙata ka kori mutane a addini ne? Ku sassauta, kada ku tsananta. To annabi ya masa faɗa, ya ce masa idan za ka yi sallah, ka yi sallah bisa sassauci, ka karanta surori ƙasa. Har ya ce masa ya karanta wa shamsi da wallaili, duk ya ce masa ya karanta waɗannan surori don kada mutane su ƙosa. Qala Abu Isa wa fil babi an Adi ibn Hatim wa Anas wa Jabir ibn Samura wa Malik ibn Abdullah wa Abi Waqid wa Usman ibn Abi al-As an Abi Mas'ud wa Jabir ibn Abdullah wa Ibn Abbas. قال أبو عيسى حديث أبي هريرة حديث حسن صحيح، وهو قول أكثر أهل العلم. اختاروا sun zaɓi ألا يطيل الإمام الصلاة. Mafi yawan ma'abotan ilimi sun yi zaɓi akan cewa limami kada ya tsawaita sallah, makhafatal mashaqqa, don tsoron wahalar da mutane, alal ba'ifi, akan mai rauni. Annabi sallallahu alaihi wasallam idan yana ma mutane limanci, idan ya ji yaro yana kuka sai ya sassauta sallar, don abun da ya faɗa ya ce maman yaro yana yin baƙin ciki a lokacin da yaron sai yake kukan nan, don haka shi yasa yake sassautawa. Duba haƙƙin mutane ne zaka sassauta, ba haƙƙin kanka zaka duba ba.
Alal ba'ifi, akan mai rauni wanda ke da rauni halitta, wal kabiri, da babba wanda ya tsufa ba zai iya tsayuwa ba, da kuma wal maribi, mara lafiya, shi ma ya ƙoƙari ne ya zo. Don haka idan ka sassauta zai ji daɗi, ka taimaka mishi tunda mutane da yawa a bayanka. Amma idan kai kaɗai ne ka tsawaita, an baka dama. Annabi ya ce fal yudawwil kaifa sha'a, kaifa shi'ta a wata riwaya, duk yadda ka ga dama ka tsawaita. Qala Abu Isa, ya ce wa Abu Zinad, Abu Zinad yana cikin wancan riwaya. Me sunan shi? Ismuhu, sunan shi Abdullahi ibn Zakwan. Abu Zinadi, idan ka fuskance shi kace masa Abu Zinadi, za ku ɓata. Ransa yana ɓacewa lokacin da ake ce masa Abu Zinad. Abun da ake nufi da Abu Zinad, letan da ake hura wuta da shi ina shine zinari ko na da. Wannan zinadi, zinadi ne kace masa shi baban zinadi, ina za ku shirya da shi? Wannan laƙabi ne. Yawwa, kada ka ɗauke shi akan kunya, laƙabi ne wanda bai so. Shi a araju, ka zo ka ce masa shi mai ɗingishi, za ku shirya ne? Ba za ku shirya ba. Abu sunansa Abdurrahman Musakhri, amma ya shahara da wannan sunan, shi yasa ake kawo waɗannan laƙuba. Yawwa. Wal a'raju, a'raju kuma sunan shi huwa Abdurrahman ibn Hurmuz al-Madani al-Madini, wa yuqna, ana masa kunya da Aba Dawud. A'raju kam laƙabi ne wanda yake ɗingishi. To ka ce wa mutum yana ɗingishi ko yana ɗingishi, sai bai so a ce masa yana ɗingishi. Gashi ne yana ɗingishi dai, ka ce mai ɗingishin nan dai, sai ka garansa ya ɓace. Kai ko ka ce masa gurgu, kaga zai ransa zai ɓace, alhali kuma shi gurgu ne, ka faɗi gaskiya ne. To kaga wannan to laƙabi ne za a ce. To duk laƙabi wanda za ka ce mutum ya ɓata rai, kada ka faɗa, ka faɗi sunan shi ɗin shi ya fi. Ko ya zama gurgu, kada ka ce masa gurgu. Yawwa. Ko makaho ne, kada ka ce masa makaho. Kana ce masa makaho za ka ga ya ɓata rai, alhali kuma baya gani ɗin, gaskiya ne ka faɗa, amma bai so. To sai ka ƙyale shi. Ko makaho zai ce ba idon nan fa ba daɗi ne kawai, ba na jin daɗin idon ɗin, amma ba zai ce maka ya makance ba. حدثنا قتيبة بن سعيد قال حدثنا أبو عوانة عن قتادة عن أنس قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم من أخف الناس صلاة في التمام. أنس بن مالك ya ce manzo Allah sallallahu ya kasance shi yafi sassauci mutane a sallah, fi tamami, wajen cika, ga sassauci ga kuma cika, duka biyu ya haɗu a sallar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Khifatu salati ibaratan an adami tadwili. Me khifatu salat? Gabi ya fasara shine rashin tsawaitawa wajen karatu, yana takaitawa, kuma baya yin addu'o'i wanda yake da tsawo, duk wannan baya yi. Tamamu ha, cikansa kuma, me cikan sallah? Shine idyanu bi jami'il arkan, ka kawo dukkan rukuni wa sunan da sunnoni da zama, ruku'a da sujjada, gwargwadon da mutum zai samu ya tasbihi uku, subhana rabbiyal azim ɗin nan ya yi shi uku, kowane mamumu zai samu uku kam. Huwa qala Abu Isa, Imamu Tirmizi ya shiga zai bayyana mana sunayen mutanen hadisi, ya ce wa haza hadisun hasanun sahihun. Wa ismu Abi Awana, idan baka san sunan Abi Awana, to sunan shi Wabbahu al-Yashkuri, Wabbahu ibn Abdullahi al-Yashkuri. Qala Abu Isa, ya ce sa'altu, na tambayi Qutaybah ibn Sa'id, qultu, nace masa Abu Awana masmuhu? Kaga Abu Isa zai gaya maka inda ya ɗauko Qutaybah ibn Sa'id nan, shine na same shi na tambaye shi me sunan Abu Awana, sai ce mini sunansa Wabbahu. Qultu, nace Ibnu man, dan waye ne? Qala, ya ce la adri, ban sani ba. Kana abdan limra'atin bi Basra, ya kasance bawa ne na wata mace ne a Basra. Haka Qutaybah bin Sa'id ya gaya mishi. To kaga shi kuma ya faɗi abun da ya sani, sai ya gaya wa wannan shi Imamu, sai ya gaya wa shi Imamu Tirmizi. Imam Tirmizi kuma sai ya ɗauki maganarsa.
Don haka a nan za a tsaya ko? Lokaci ya yi.